الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحن وقروء المحو وكل ما يستراب، وجعله آليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد أنهو، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya ja kwanan mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markaz Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Gwarba cikin garin Zaria, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar a littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar da shi a wannan wata mai albarka domin ya zama haske maganin duhu, shari'a ga al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana tsoronsa, fahimtar da za ta ƙara tsabtace ɗabi'unmu da tunaninmu, ta haskaka rayuwarmu gaba ɗaya har mu koma da Allah cikin aminci. Allahumma amin. Bayan haka, ɗan uwa masu albarka, akwai rashe-rashe da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe su da rahamarsa. Akwai Malam Aliyu Tanimu wanda ya rasu jiya, wanda yake da zumunci da ilimi da kuma wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Akwai ɗanmu wanda yake karatu a Madina, Usama Ahmad Musa, ɗan jihar Gombe ne, wanda Allah subhanahu wa ta'ala masa rasuwa jiya. Da fatan yan uwa za su sanya shi a cikin addu'a. Shi ma ya rasu a Madina, har an yi jana'izarsa. Allah ya masa gafara. Hafizin Qur'ani ne, mutumin arziki, mahaifinsa ma mutumin arziki da ci da sosai. So muna roƙon yan uwa a sanya shi a cikin addu'a. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Allah ya sanya Qur'ani ya zama haske gare shi a kabarinsa, jagora gare shi zuwa aljanna a filin kiyama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Taghabun, ya ce: Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Ku yi ma Allah mahaliccinku biyayya, ku yi masa da'a. Biyayya wacce take wajabta zukatanku su miƙa wuya ga Allah, tare da ƙanƙan da kai, tare da gasgata cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Shi kaɗai ne idan ya yi umarni ake bin umarnin kai tsaye, kai sunkuye, kai kishin gida, ko ma yaya ne. Kai naka, sami'na wa ata'na, mun ji mun bi.
Wa ati'ur rasul, manzansa da ya aiko, farin jakada, shi ma ku yi masa biyayya. Biyayya ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallama gasgata manzancin da ya zo da shi ne, gasgata manzancin da manzan Allah sassan ya zo da shi imani ne kuma da Allah. Wannan ayar tana tabbatar da cewa babu yadda za a yi imanin mutum da Allah ya zama kyakkyawa nagartaccen imani ba tare da gasgata manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi ba. Allah ya ce fa in tawallaitum, idan kuka juya baya bayan duka waɗannan wa'azuzzuka da faɗakarwa da jan hankali na fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna, bayan hasken da aka haskaka muku rayuwarku da tunaninku da shi, har yanzu wani ya zaɓi ya ƙi biyayya, ya zaɓi ya juya ma umarnin Allah baya, to fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin, shi dai ɗan aikenmu in ji Allah ya isar, ya fita, ya yi nashi. Wannan lafazin fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin, ko su in alayka illa al-balagh wa inna idza azaqna da makamantansu, ma ala rasuli illa al-balagh, lafizza ne da aka sirka su. A zahiri kana ganin, kana jin cewa an ce Annabi sallallahu ya isar, ko kuma abin da yake kan shi ya isar, shine ma'ana ta zahiri. Amma a ƙarƙashin ma'anar akwai cewa ku shiga taitayinku, tun da shi har yayi nashi, to ya rage kai kai naka, me naka? Kai biyayya. To in ko kaki, to zaka ɗanɗana kuɗa. Wannan ma'anar an sirka ta a balagance na lafazin, na jumlar, a ƙarƙashin fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Allah ya ce Allahu la ilaha illa hu, Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai ɗinnan shi ne dai la ilaha illa hu, jiya da shekaran jiya da yau da gobe har abada, shi kaɗai ne mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ne kaɗai ba ga wani ba dukkan wanda ya ansa sunan shi mumini mai imanin gaskiya ya kamata ko ya wajaba ya cancanta ya dogara ga Allah a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Waɗannan ayoyin suna da alaƙa ta kai tsaye da ayar da ta gabata, ma asaba min musibatin illa bi idnillah, wanda ni a wajena akwai ɗan sauran abin da za mu ƙarasa, amma Malam Usman ya tsallake ya karanta, ban sani ba mu ƙyale ta mu ci gaba. Ni ma da ya karanta sai na bi na fassara. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Sai Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul. A majalisin da ya gabata, idan za a tuna, mun koro bayanai waɗanda suke tabbatar da a cewa imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta kuma ya kaddara yana rage tafarfasan zuciya, yana kawo natsuwa. To da aka ce ma asaba min musibatin illa bi idnillah, sai aka ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Alaka ta kai tsayin ita ce, ashe yawan biyayya ga Allah, yawan jawuwa zuwa ga umarnin manzon tsira sallama suna daga cikin almurattibatul qalbiyya, abubuwan da suke rage raɗaɗin damuwa ko masifa in ta samu mutum. To abin da za a tambaye ka shine, ko abin tambaya, me Allah ya yi umarni da shi da za ka yi mai biyayya? Ya yi umarni ka kaɗaita shi. Ashe tauhidi yana rage damuwa a rayuwa. Ashe tauhidi yana rage raɗaɗin masifa in ta same ka. Daga cikin umarnin Allah da za ka yi masa biyayya, sallah. To ashe sallah tana rage damuwa. Ma asabi bin musibatin illa bi idnillah. To waɗanda suke sallah, suke sujada, suke ruku'u, ko da masifar ta sauko, to su suna da wasu internal shock absorbers, wasu abubuwa sinadarai a cikin jikinsu kamar garkuwa kenan da yake rage musu raɗaɗin. Da a ce za a samu mai imani kuma mai sallah, mai ma'alla da manzansa biyayya, masifa ta miliyan 50, rasa miliyan 50 ta same shi, sai a samu wanda mai cewa Allah uku ne ko wanda bai imani ba, wanda bai san gabas ba, shi ma ta miliyan 50 ta same shi. To in ka ga firgicewansu da ruɗewarsu, sai ka ga ta sha bamba.
Wancan mai sallan, mai yarda da hukuncin Allah, mai kaza mai kaza, shine zaka ce ai da na haɗu da shi ni ban ma ɗauka wani abu ya same shi. Ko kuma ka ji mutum wani abu ya same shi na masifa ko ƙaddara, ka ji kai ne da ka je masa jaje kai yake ba haƙuri, kuma har cikin zuciyarsa haka yake ji. Me ya rage masa raɗaɗin? Sanin Allah, biyayya ga Allah, sujadar da yake yi, tasbihin da yake yi, salatin manzara masu sanar da yake yi, duka waɗannan da makamantansu suna taimakawa wajen rage damuwa. Wannan ita ce alaƙa ta kai tsaye ko ɗaya daga cikin alaƙoƙi na kai tsaye da tsakanin ma asaba min musibatin illa bi idnillah da kuma wa ati'u Allah wa ati'u rasul. In kana so a ƙara bayani sai ka ce ko a ce wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, da Allah ya ce wanda yayi imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Abin tambaya, ya shiryar da zuciyarsa zuwa ga mene? Zuwa ga ta'atin lahi wa ta'ati rasulihi, wacce aka ambata a cikin wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Mun fahimta? Kamar yadda muka yi ishara zuwa gare shi jiya, rayuwar nan jama'a dole a cikinta akwai jarrabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Wannan sunna ce ta rayuwa. To daga cikin abin da wannan ayar take koyar da kai ko take koyar da mu, ma asaba bi musibatin illa bi idnillah, idan ka tuna cewa asali dai rayuwar nan dole akwai jarrabawa a ciki. Saboda haka idan kana neman rayuwar da babu jarrabawa a ciki, to yi maza tattara naka ina ka koma lahira. Kuma kai ma ka san lokacin bai ba tunda har yanzu kana numfashi. Ko? Amma in dai a duniyar nan ne to akwai jarrabawa. To tunda tabbas akwai jarrabawa, to daga cikin liɗifin Allah da tausayinsa kuma sai ya sanar da kai, saboda ana son ka. Din kada in jarrabawan ta same ka ka firgice, to sai aka ce maka ka shirya fa dama za ta zo. Idan ta zo sai aka ce maka yadda ka ganta ɗin nan, to haka aka rubuta ta tun fil azal, tun kafin ka zo duniya, tun kafin duniyan ma a samar da ita. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. An nabra'aha, ad-damir imma an ya'uda ila al-ardi aw ila al-anfus. Duk abin da zai same ku na jarrabawa ko masifa a rayuwa, to yana nan a rubuce a taskance fi kitabin, a wani littafi na musamman, min qabli an nabra'aha, yaushe aka yi rubutun, yaushe aka kaddara, yaushe aka zayyana, qabla an nabra'aha, kafin mu ƙagi halittar al'ard, ƙasar, ko kuma mu ƙagi halittar rayukan naku gaba ɗaya. To in ka san wannan sai ka samu natsuwa, ka samu salama, kai numfashi, numfashi na neman natsuwa da walwalar zuci. Allah subhanahu wa ta'ala ya raɗa ma wasu jarabawowi da suna masifa, da suna jarrabawa, kamar yadda ya ambaci a musibatul maut, ko in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut.
مصيبة
Musibatul maut, an ambaci cewa mutuwa masifa ce da abubuwan da suke da alaƙa da ita, domin ita ma musibatul maut ɗin nan ta shiga ƙarƙashin ma asaba bin musibatin illa bi idnillah. Idan ka ɗauki maganar mutuwa ka ambaci ma asaba bin musibatin illa bi idnillah, ma'ana ba sanda mutum zai mutu ya bar duniya illa bi idnillah, sai lokacin da Allah ya rubuta cewa rayuwarsa ta ƙare, sai abin da Allah ya rubuta masa na numfashi ya ƙare, illa bi idnillah. Kamar yadda Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Kaga kitaban mu'ajjala, abin da an kaddara an rubuta.
Ranar kaza ga watan kaza, lokaci kaza, a tsaye ko a kwance, ko in yana bacci ko tana bacci, ko ya ɗaga loma zai kai baki, ko a kowane yanayin da Allah ya riga ya rubuta, a haka ajalin zai. To ita ma musibatul maut din an koyar da kai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda duka suna ƙarƙashin, da ita da makamantanta, duka suna ƙarƙashin inuwar, ko a ce rana, tunda inuwa sanyi ce ko to, amma wannan ranar jarrabawa ce da kuma bala'in da ya zo mutum ko jarrabawan da ta iso ga mutum. Hasali ma abin da yake ƙara tabbatar da cewa mutuwa jarrabawa ce da masifa, kasancewar duk wanda ya samu kanshi a wannan yanayin yana samun kanshi ne for the first time, babu experience. Ballantana mutum ya ce ai dama wannan yayi kama da abu na jiya da shekaran jiya da ya ji. To dukkan abin da za ka kutsa masa ba tare da sanin ya hakikaninsa yake ba, kuma a ce in ka bi ta wannan lungun babu dawowa, ai jarrabawa ta kai jarrabawa. Ba ma mutuwa ba, a jikinka, a rayuwarka kana ganin wasu abubuwa suna faruwa da jikinka da gangar jikinka, kai baka isa ka dakatar da su ba. Furfuran nan da take fitowa take bayyana, baka isa ka dakatar da ita. Tamuƙewar fuska baka isa ka hana ba. Ganinka da yake raguwa, kana ji kana gani, ba yadda ka iya, kaga masifa ce ai wannan. Me dalili? Saboda suna fuskantar da mutum zuwa babbar masifa, barin duniya ko kuma musibatul maut. Bayan mutum da zai fara tankwarewa ko ciwo ko me, yana nuna maka abubuwan da suke burge mutum jiya da shekaran jiya, yanzu shine ɗin Muhammadu ko Tanko, sunan bai canza ba, amma kuma abin da yake sha'awa yake burge shi jiya da shekaran jiya, yanzu saboda fuskantar musiba babba, sha'awar tana raguwa, abin da yake burge shi yana raguwa. Sai yasa wani mai hikima yake cewa wasittatun talhaquna inda al-kibar, ko wasittatun talhaquna inda al-kibar, ya ce akwai wasu abubuwa guda shida da suke samun mu lokacin da shekarun mu suka fara ja. Sai ya fara kirgowa. Kaga kamar duk mai sauraro ya tsaya ya ji kenan, in dai yana cikin waɗannan shidan sun fara ziyartar shi, to girma ya zo. Sai yake cewa wasittatun talhaquna inda al-kibar, sai ambaci qillatun, sai ambaci kathratun nisyan, yawan mantuwa, yawan mantuwa. Ya ambaci qillatu al-akl, kana ji kana gani sai cin abincin ka ya ragu. Ko yanzu in da mutum yana buge plate ɗaya biyu abin nan, shekarun suna ja suna ja suna ja, sai ka ga yana ragewa, ana ba za ka ƙara bai ce ya isa. Me dalili? Saboda ana tsuke rayuwar ne, ana shirin tafiya. Biyu ko? Na uku, qillatu sam', ƙarancin ji. Ji sai ya riƙa raguwa. Da in motsi kana jin motsi daga nesa, yanzu sai ka ga ba ka jin irin wannan motsin saboda level na ko matakin jinka ya ragu. Na huɗu, qillatul basar, sai gani ya ragu. Ko ba haka ba? Kana ji kana gani, sai ka ga jinka yana ta raguwa, yana ta raguwa. Me dalili? Saboda ranakun ne suke karewa. Na gaba shine ta'athurul mashi ka halatu sigar, kamar yadda yake cewa sai ka ga mutum bayansa ya tan kware, sai ya buƙaci wata sanda, sai kaza sai kaza da sauransu. Duka wannan me yake tabbatar maka? Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Duk wanda Allah ya ja kwanan shi, to tabbas za a dinga tauye, za a ringa samar da tawaya a cikin rayuwarsa da wasu gabbai na jikinsa, kamar yadda Allah ya ce In kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum kaza kaza wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a.
أرذل من
Wannan ita ce rayuwa. Daga nan na mene na shida mai oh a wannan abubuwa, okay, na shida a cike ko na shida shine annaumu bainan nasi min duni sahar. Kaga mutum yana gyangyaɗi kuma ba wai dare ne ya tsala ba, yawa shekaru ne suka tsala. Waɗannan su ne abubuwa shida. Ce kaga mutum ana zaune ana fira kawai sai kaga yana gyangyaɗi. So waɗannan abubuwan talhaquna inda kibar, kamar yadda mai hikima yake cewa. Baiti ne ai, ba baiti ne, na tsallake ambatan baitin ne. In zan iya tunawa yana cewa wasittatun talhaquna inda al-kibar ta'athuru al-mashi ka halati sigar ko wa qillatu as-sam'i wa qillatu al-basar wa qillatu al-akli idha zadu hadar ko sai wan nawmu bayna an-nasi min duni sahar, sai mene, wa kathratu an-nisyani adha wa amar. Aka ya ce wa sittatun talhaquna inda al-kibar ta'athuru al-mashi ka halati as-sighar wa qillatu as-sam'i wa qillatu al-basar wa qillatu al-akli idha zadu hadar. Shine qillatu al-akli idha zadu, ga guzurin amma kuma ba za a iya ci ba, ko kuma ga abincin amma ba za a ci da yawa ba. Sai ya ce wannan mu bainan nasi min duni sahar, da gyangyaɗi ko bacci a tsakanin mutane, ko ba wai dare ne ya tsala ballantana a ce idanuwa sun buƙaci bacci ba. Sai ya ce wa kathratun nisyani adha wa amar, abin da ya fi ma tada hankali shine yawan mantuwa. Yanzu a yi magana da mutum zuwa an jima ya manta, saboda me? Saboda shekaru sun ja. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da za mu faɗa a ƙarƙashin ma asaba bi musibatin illa bi idnillah shine jama'a mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine alhakim ko alhakim mai hikima, duk shine kuma almudabbir ko shine almusawwir, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma yarju ilayhi fi yawmin. Ko duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kaddara faruwarsa, to akwai hikima, alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Shi kuma Allah, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir, shi ya halicce ka. Kai kanka yanzu a jikinka abin da baka sani ba shi yafi yawa akan abin da ka sani. To ya za ka iya ma kanka a proper planning? Jikinka ma baka sani ba. Mun fahimta? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So da yawa nawa nawa ne aka yi ka kaunaci abu ka so faruwansa, amma ilimin Allah saboda shine al-mudabbir, shine al-hakim mai hikima, shine al-latif, sai ya canza maka daga abin da kai kake gani a zahiri kamar shine alkhairi, sai a juya maka zuwa abin da shine asalin alkhairi. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana da wata magana mai tsadar gaske wanda nake ba da shawara ko ya haddace ta ko ya haddace ma'anarta. Yake cewa law ya'lamu al-'abdu ma yudabbiru Allah lahu min umur, law ya'lamu al-'abdu ma yudabbiru Allah lahu min umur ladhaba qalbuhu mahabbatan lillah ولا علم يقينا أن الله أرحم له من أمه وأبيه.
الله أكبر.
Yake cewa da bawa zai san abin da Allah yake masa tanadi da tsare-tsare na rayuwarsa, a kaudar masa da wannan matsalar ta zo a samar masa da mafita kaza kaza kaza. Da mutum zai san hakikanin yau daga wayewar garin Allah zuwa yanzu, da za a buɗe maka opposite side of the coin, A nuna maka yanda kai rayu ɗin nan daga ƙarfe 6 na safe zuwa yanzu. To da ba din wannan rayuwar ba ce, da me zai faru? Abubuwa nawa aka kawar maka a hanyarka? Sai yake cewa lazaba qalbul abdi mahabbatan lillah, da zuciyar bawa ta narke saboda ƙaunar Allah. Mutum zai san ashe lallai Allahu latifun bi ibadi, lallai Allah mai liɗifi ne da tausayi da jin kai. Sai ya ce kuma da mutum ya sami yaƙini cewa lallai Allahu arhamu lahu, Allah ya fi tausayinsa min ummihi, haka sai ya gabatar da mahaifiya saboda tausayinta, wa abi. Ya ce da ya san yaƙinin cewa tabbas ƙaunar da Allah yake masa ta fi ko kusa ko alama ba a haɗa ta da tausayin iyaye ko mahaifiya da mahaifi. Saboda haka ka riƙe wannan, ka riƙa tunowa da wannan maganar lokacin da wata jarrabawa ta same ka, ka kyautata ma Allah zato, ka miƙa wuya ga Allah. Shi yasa Allah ya rufe ayar da cewa wallahu bi kulli shay'in alim. Kai kuma fa, kai kuma baka san komai ba. To ana maganar wanda ya san komai ba shine zai yi tsari nagartacce kyakkyawa ba. Kai kuma baka san komai ba, saboda haka me ya rage naka? Ka bi, ka yi biyayya, sami'na wa ata'na. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balagul mubin. Wannan ayar ta ambatan biyayya ga Allah da manzansa har wala yau tana da alaƙa da fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Mecece alaƙar? Allah ya ambaci cewa ku yi alaƙar ta ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, Allah ya yi umarni da cewa a yi haƙuri, kwana biyun nan lallaɓa karatu nake, cikin rashin lafiya sau da yawa nake. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa a yi masa biyayya, afuwan, a yi imani da shi ko, fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Imani aikin menene? Aikin zuciya ne ko aikin gabbai?
Aikin zuciya.
Yawwa, aikin zuciya ko? To wa ati'u Allah wa ati'u rasul kuma fa?
Aikin gabbai.
Aikin gabbai. Yawwa, to kun shigo gari. Saboda haka an ambaci a'malul qulub da a'malul jawari. Amma ba ana nufin 100% imani kawai ya takaita akan zuciya ba ne. A ai ma waqara fil qalb ko wa saddaqathu al jawarih ko wa nataqa bil lisan wa saddaqathu al jawarih. Amma asalin ginshikinsa ko wajen baccinsa shine zuciya ko? To shi ita kuma biyayya ga Allah ai maɓuɓɓugarta daga zuciya ne, amma dai a zahiri ana ganin ta ne a gabbai. Ko? To in ka fahimci wannan sai ka ce jama'atil ayatani baina a'malil qulubi wa a'malil jawarih. Ayoyin guda biyu sun hada tsakanin, sun hada ambatan aikin zuciya da kuma aikin gabbai. Alaƙa ta farko kenan. Alaƙa ta biyu, Allah subhanahu wataala yana cewa wa nurin ladhi anzalna, ku yi imani da hasken da muka saukar. To me dalilin samar da haske? Kuma a ina ake samun haske? Dalilin samar da haske domin yayi maganin duhu. Idan haske ya samu za a ga hanya, za a ga tafarki. To ashe akan hanya da tafarki kake. To da zarar ka ga hasken, process ko aikin da zai biyo na gaba shine biyayya ga Allah. To biyayyar ka yi bisa hasken da aka haskaka maka, ba bisa duhun wani da ya duhuntar da kwakwalwarka. Mun fahimta? Saboda haka lafazin wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzansa biyayya, biyayya ce wacce ake alakantar da ita bisa hasken abin da aka ce ka yi wanda manzo Allah sassan ya zo da shi. In ka fahimci wannan sai ka gane cewa duk biyayyar da ba ta da asali daga Ƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu ba sunanta biyayya ba. Daga ina muka samu wannan? Daga la'akari da wannurin ladhi anzalna da kuma fa'aminu billahi wa rasuli da kuma wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Saboda haka za ku yi biyayya ga Allah ne, ku yi biyayya ga manzansa bisa hasken annurin ladhi anzalna. Mun fahimta? Waɗannan ɓangarorin suna daga cikin alaƙa ta kai tsaye tsakanin wannan ayar da ayar da ko ayoyin da suka gabata. Biyayya sanannen abu ne, amma dai ma'anarta na bayuwa ne zuwa ga rinsunawar zuciya da miƙa wuyarta da yarda da cewa wanda kake ma biyayya ya kai martaba da matsayin a masa biyayya. Sannan idan haƙƙin Allah ne, in akan haƙƙin Allah ne, biyayyar da ba ta neman sharhi da bayani, biyayyar da ta yarda idan aka ce ka yi kaza zan yi, na sawa'un na san dalili ko ban sani ba. Shi yasa akan tafarkin Allah zaka yarda a kashe ka, zaka miƙa abin da ya fi daraja da tsada a rayuwarka saboda Allah ya yarda, Allah yana so. Shi yasa kuma abin da zuciyarka take so idan ya ci karo da abin da Allah da manzansa suke so, sai ka haƙura da naka ka fifita nasu na Allah da manzansa. Saboda wannan shine salamarka, shine zaman lafiyarka, kuma wannan shine asalin biyayya. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ga dukkan wanda ya san larabci mai zurfi zai fahimci cewa maimaita wa ati'ur rasul bayan ambatan ku yi ma Allah biyayya, sannan aka ce ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzansa biyayya, a larabci mai zurfi yana nuna cewa umarnin manzan Allah sallama ba shi ne umarnin Allah ba, amma kuma babu cin karo tsakaninsu a nan da aka ambata. Ko kuma mu ce wannan lafazin yana nuna cewa umarnin da ake biyayyar da ake cewa a yi manzan Allah sallama a nan tana nuna cewa akwai wani lafazi ne na umarnin manzan Allah sallama wanda ba shi ne umarnin Allah a Ƙur'ani ba, ma'ana dai sai a hadisi ke. Mun fahimta? Kamar yadda za mu zo mu ji a nan a gaba kaɗan insha Allah. Wa ati'u Allah wa ati'ur Rasul. Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma mu ambata kar gudun mantuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan wani ya so sai ya ce wa ma atakumur rasul ana nufin Qur'ani ne. To in ya ce haka, to wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku ba, to ina hanin nashi yake? Idan hanin manzon Allah sallallahu alaihi shine a cikin Qur'ani, to ba sai an faɗa ba kenan, ya zama mene. To tunda aka ce abin da Allah ya manzon Allah sallallahu ya umurce ku da shi, ya zo muku da shi na umarni, ku bi, abin da ya hana ku ku hannu. To ashe abin da ya hana ku ɗin nan ya zo ne a wani waje da a wani wajen da ba Qur'ani ba. A ina? A hadisansa ingantattu. Wanda kuma abin da ya zo da shi ɗin nan babu cin karo ko na sisin kwabo tsakaninsa da umarnin Allah subhanahu wataala. Hasalima shi jakada ne, mai isarwa ne, ɗan aike ne kuma manzo. Yana da kyau mu ambaci cewa a lafazin ati'ullaha wa ati'ur rasul an gwama ambato tsakanin yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya da yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wannan a ilimin Qur'ani ana kiran su ana ko ana kiran shi mawadi'ul iqtiran, mawadi'ul iqtiran ko mawadi'u al-iqtiran al-kalimiyya, ma'ana wajajen da aka hada ambatan wasu kalmomi. Daga cikin kalmomin da aka dinga gwama tsakaninsu Biyayya ga Allah, biyayya ga manzansa. Qul ati'u Allah war rasul, ko wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ko da makamantansu ga sunan da yawa. Har ma aka kai ga man yuti'ir rasula faqad ata Allah, ko istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, duka dai abu ɗaya ne.
قل إن كنتم
To qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Akwai ilimi da yake da alaƙa da kalma idan tana ita kaɗai. Akwai kuma ilimin da ake ƙara samu idan aka yi la'akari da kalmar idan ta haɗu da wata ‘yar uwarta. Saboda haka yanzu misali, biyayya ga Allah duk inda ta zo ita kaɗai tana da wata ma'ana, amma idan ta zo tare da kuma biyayya ga manzansa akwai ƙarin ma'ana fiye da wancan ma'anar ta farko. Akwai kamar yadda muka sha ambata akan sunayen Allah. Sunan Allah misali As-Sami', ma'anarsa tana nan ma'anar mai ji. To idan kuma As-Sami'u, sunan As-Sami'u ya haɗu da Al-Basir ko As-Sami'u da Al-Alim, to akwai wata ma'ana ƙari akan ma'anar As-Sami'u ita kaɗai da Al-Alimu shi kaɗai misali. Mun fahimta? Akwai wani malami ana kiransa Dr. Rashid Thunayyan, yana da wani littafi mai matuƙar daraja a babin ilimin Ƙur'ani, wanda in ban manta ba asali PhD thesis ɗinsa ne ya yi, ma'ana littafin da ya rubuta a sanda yake gama abin nan PhD. Sunan littafin Adatul Qur'an al-Uslubiyya. Adat al-Qur'an al-Uslubiyya littafi ne da yake da tsada da martaba sosai a wajen fashin baki wanda yake da alaƙa da gwamuwar kalmomi guda biyu ko guda uku a ƙur'anance. Mu koma ga wannan littafin, za mu samu ɗimbin fa'idoji har sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Biyayya ga Allah da manzansa alama ce da take tabbatar da imani, alama ce da take tabbatar da cewa zuciya tana son Allah da manzansa. Don babu biyayya ingantacciya, babu ƙauna ingantacciya idan babu biyayya, a sakakkiyar biyayya wacce ake miƙa wuya a cikinta, kamar yadda mai hikima yake cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru ko taz'umu hubbahu, hadha mahalun fil qiyasi badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, illa al muhibba liman yuhibbu muti'u. Wanda yake son Allah da gaske, yake son manzon Allah sallallahu da gaske, to ba murza cewa yana son shi zai ta yi ba, a'a, a gani a ayyukansa, a gani a biyayyarsa ga manzon rahama sallallahu, a gani a wajen ɗabbaka sunnonin manzon rahama sallallahu, a gani a wajen ƙoƙarin riko da abin da Allah da manzansa suka zo suka aiko da shi. Wannan shine ko ita ce ƙauna ta gaskiya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga jan kunnuwanmu da yi mana gargaɗi cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ashe da yawa daga cikin abubuwan da yake kawo mana ya mutsewar hazo da rashin makoma da rashin alƙibla da rashin makama a cikin al'amura shine rashin ruko ko sakacin da ake da shi wajen ruko da hasken da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma masu imani na gaskiya fa, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna ko an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Mai imani na gaskiya idan aka ce masa wannan abin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to baya raba ɗaya biyu, in yi ne ko kan in miƙa wuya yake. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka ci tuta. Wannan radiyallahu anhum wa radu anhu da kake ji ba haka nan ba ne, a'a, sun miƙa zuciyarsu, sun miƙa kwakwalensu, sun miƙa gabansu, sun miƙa dukiyarsu, sai suka cancanci Allah ya da su. Shi yasa har ta kai ga matakin suna yin abu Da zarar manzon rahama sallallahu yayi, ba tare da sun san ma dalili ba, ya hau minbari kawai suka ji yana amin amin, su ma kawai suka barke amin amin. Ba za su ce me yasa ka ce amin ba sannan mace, a'a, sai da ya sako, ya Rasulullah, mun ji ka ce amin har sau uku, ko me dalili? Mu ma dai mun ce. Ce ai amin ta farko, duk wanda ya rayu, Jibrila ne ya zo ya same ni ya ce duk wanda ya rayu da iyayensa dukansu ko ɗaya daga cikinsu bai kyautata musu kyautatawar da za ta kai shi aljanna ba, Allah ya tsine masa, Allah ya nesanta shi da aljanna. Ka ce amin ya Muhammad. Shi na ce, sai yasa na ce amin, kuka ji wannan amin. Na biyu, halin da muke ciki, wanda yake cikin Ramadan, ya riski Ramadan, bai yi aikin alkhairin da tausayin Allah da rahamarsa zai cancanci aljanna ba, to shi ma wannan Allah ya ƙara nesanta shi daga rahamar Allah. Ka ce amin ya Muhammad. Muhammad sallallahu ya ce amin. Mutum na uku, wanda aka ambaci manzo Allah sallallahu yana ji lami lafiya zai iya masa salati bai yi ba, wannan shine abkhalun nas, wanda yafi kowa ruwa. Suka ce amin. Duka waɗannan ta'minat ɗin da amin ɗin da suka ce, dukkan su fa ba su san dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu ya ce amin ba, amma saboda tsabar biyayya da tsabar koyi kawai suka faɗa. Ana sallah, manzo Allah sallallahu yana sallan shi da takalmi, sai suka ga ya cire ba tare da sanin dalili ba, kawai suka cire. Da ya gama ya tambaye su, malakum khala'tum ni'alakum, me yasa kuka cire takalman? Ya ce ya Rasulullahi, mun ga cewa ka cire ne kaza. Ya ce a'a, ai ni Jibrila ne ya zo ina cikin sallah ya sanar da ni cewa akwai kazanta a ƙarƙashin takalmi na, shi yasa na ce. Kun ga shiddatu at-ta'assi kenan. Ana zaune, manzo Allah sassan ya sanya zobe na zinare, can sai aka ga ya cire ya abin nan. Ko kafin ka ce kwabo ana ganin Annabi sallallahu da zobe, kowa ya dinga sanya zobe. Irin ka ce sai da zoben Madina ya kare din misali. Daga bayan manzon Rahama sallallahu ya cire saboda na zinare ne, tun daga nan kowa ya cire kai tsaye. Wannan ita ce biyayya. Kuma ƙwansu da ƙwarƙwatansu, ba su da ƙwarƙwata, ƙwansu da komi nasu na alkhairi haka suke. Kowa, babba da yaro, ƙarami, mace da namiji, kowa haka yake ma manzo Allah sallallahu. Ko da abu zuciyarsu tana so, daga ranar da suka gane cewa Annabi sallama ba wannan yake so ba, to automatically, instantly, kai tsaye a lokacin za a samu juyin juya hali, zuciyar ta koma ba ta son abin da suke so, ta koma tana son abin da yake so. Ku tuno da kissar Julaibib mana. Aure ne fa za a yi lokacin, ga tsaleliyar budurwa, san ko abin nan, san kowa kin wanda ya rasa, kowa yana son ta. Amma tun da sunan manzara masu sana ya gitta wajen neman ma Julaibibu alfarmar a bashi aurenta, sai kissa ta canza. Ai mun san kissar ko? Julaibi, ɗaya daga cikin sabon manzara masu sallallahu alaihi, wanda kissarsa cike take da darussa, cike take da karamcin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, sannan ta wani ɓangare ta cike take da biyayyar da sahabbai suke ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Hadithin Abu abin nan Barzata al-Aslami, abin nan wanda al-Imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi, wani sahabi ya zo wajensa sai yake cewa, ina neman auren ɗiyarka. Sai ce kamar hubban wa karama, hubban wa nu'ma, madalla madalla, barka, alkhairi ya shigo gidanmu ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu ya ce a'a, ba fa dan ni nake nema ba, ba mani nake nema ba, ina nema wa Julaibib ne. Kuma ya dukar da kai Julaibib, saboda waye Julaibib? Babba ne a wajen Allah, mai matsayi ne, amma ba wani abu yake da shi na hannu, sannan ba wata siffa ta musamman yake da shi ba.
Shi yasa ma a farkon hadithin manzala sassan ya ce da Julaibib, ya ce, "Me yasa ba za ka yi aure ba?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, wa zai aure ni?" Ce, "A'a, ni ko zan aurar da kai." Sai ya ce, "Idan satajiduni ya Rasulullahi kasidan." Haka ya ce, "Ya Rasulullahi, zan yi kwantai." Shine da language ɗin zamani, kwantai zan yi. Sai ya ce, sai Annabi sallallahu ya ce, "Kai ko a wajen Allah ba mai kwantai ba."
Allahu akbar.
To sai daga bayan nan ne Annabi sallallahu ya nema masa aure. Sai sahabin nan ya ce, "To ya Rasulullahi, da'ni astashira ummaha, a bani dama in nemi in ji ta bakin mahaifiyarta." Ya zo ya faɗa mata cewa manzo Allah sallallahu fa yana neman auren ɗiyarmu. Ta ce, "Masha Allah, alkhairi ya gama sasannin gidanmu, haske ya shigo." A'a, tsaya ki ji. Julaibib ake neman ma aure. To, sai ta faɗi wata kalma, inni inni, ma'anar kalmar, ma'ana ɗiyarmu da ake kowa, ma'ana kowa yake jira ya samu damar ya aure ta, a ce kuma Julaibib ne. To ina biyayya ga Allah da manzansa ta bayyana a wannan kissar? Suna cikin wannan maganar sai mahaifiyar ta ce ma mijin, matar kenan ta ce ma mijin, ai kamar dai a dai ba da haƙuri, a nemi uzuri. Sai yarinya ta fito ta ce, "Akan me kuke tattaunawa? Awata rudduna amra rasulillahi sallallahu alaihi? Yanzu ku kuna da ƙarfin gwiwar da za ku iya maida?" Sai ta ce amra. Annabi kuma umarni yayi? Ba umarni yayi ba. Amra rasulillahi sallallahu, ko al'amarin da ya bujiro muku, ko kuma abin da yake so wanda an mana umarni ne masa biyayya. Sai ta ce, "Idfa'uni ilaihi falan yudayyani."
Allahu akbar.
Idfa'uni ilaihi falan yudayyani. Bata ce ma ku auren da ni, idfa'uni, ku tunkuɗa ni, ku wurga ni wajensa. Falan yudayyani, ba zai taɓa tozarta ne ba. A wata riwaya take cewa tun da dai Annabi sallama ne mai neman alfarmar, to Annabi sallama ya san dalilin da yasa yake neman masa. To akwai alkhairi. Kai tsaye shi kuma babanta an taɓa imani, an taɓa zuciya. Wama kana li mu'minin wala mu'minatin.
إذا قضى الله
Sai ya koma wajen manzara masu sana ya ce, "Ya Rasulullahi, mun amince ba."
Allahu akbar.
Daga nan Annabi sallallahu ya aurar da Julaibi, ko ya aurar ma Julaibi wannan yarinya. To amma kafin a ci gaba, ita wannan biyayyar da aka yi akwai fa sakamakonta. Ba ka biyayya ga Allah da manzansa kuma ka ƙirga asara, wallahi ba zai yi ba. Daga cikin tagomashin da baiwar Allah nan ta samu, sai Annabi sallallahu ya mata wata addu'a a lokacin, ya ce, "Allahumma subba alaiha alkhaira sabban sabba wala taj'al aishaha kaddan kadda."
Allah. Allah.
Tab.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Allah ya kara mana san manzon masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Allah, ka buɗe mata ƙofofin alkhairi kwararowa kwararowa, ka kwararo mata da alkhairi kwararowa kwararowa, kuma ya Allah, kar ka sanya rayuwarta ta zama akwai wahala a cikinta." Ta jefa ta caɓe. Me ya faru da ƙarshe? Wai mu ya aka yi ma wannan kisan ta zama karatu ba? Allahu akbar. Aka yi aure ba tare da ba da daɗewa ba bayan aure sai aka yi hayya alal jihad. Aka kira manzara masu sana yana kira zuwa ga jihadi. Julaibib ɗin nan din kasancewa eh shi ba mai kwantai ba ne a wajen Allah. Duk da amarcinsa da angwancinsa, nan da nan ya ansa kira. Aka tafi yaƙi. Da aka tafi yaƙi, Allah ya ba musulmai galaba da nasara.
Me zai faru? Bayan an gama yaƙi, sai manzon rahama sallallahu ya ce, awa tafqiduna ko awa taftaqiduna ahadan? Akwai wanda kuke nema wanda ba ku gan shi ba? Sai suka je suka duba, eh, na mun ba mu ga wani ba, mu ga wani ba. Aka je aka nemo su, aka nemo su a cikin gawawwaki. Can manzon rahama sallallahu sai ya ƙara cewa, akwai wanda ba ku gani ba? Eh, akwai wani da wani. Aka ƙara nemo, akwai wanda ba ku gani ba? Ya Rasulullahi, an ga komai. Sai ce, walakin nan ne aftaqidu Julaybiban wa afqidu Julaybiban, ni ban ga ma'anar maganar masoyi na Julaibib ba. Amma za ka zo ka ji akwai kalmar da Annabi sallallahu ya faɗa wanda ya tafi a ce masoyin ma. Sai aka je aka dinga nemo shi, aka dinga duba shi, sai aka tarar da shi a tsakiyar mutane guda bakwai, dukansu gawawwaki na mushrikai, shi kuma gashi a tsakiyarsu. Me ya ma'anar wannan? Ma'ana ya kashe su, ɗaya daga cikinsu ya soke shi, shi ma ya mutu a lokacin. Sai aka ba manzo Allah sassan labari, sai manzo Allah sassan ya zo wajen, sai ya ce, qatala sab'atan thumma qatalu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Duk duniya akwai wata kalmar da ƙwaƙwalwa za ta ji da kunne zai ji a ce wani ya faɗa maka wannan kalmar da ta kai wannan daraja, a ce manzo Allah sallallahu ne yake faɗan wannan. Ya ce wannan daga ni yake, ni daga shi nake, ma'ana ni da shi ɗaya ne a wajen ƙaunar da Annabi sallallahu yake ma Julaibi. To duk mu cike kissar, ita wancan baiwar Allah da aka yi mata wancan addu'a ta sanadiyar biyayyan da ta yi ma manzan Allah sallama. Masu riwayar riwaya da Anas bin Malik da waɗanda suka zo bayansa, sai da Anas da sauran suke cewa, inni ra'aituha hina kanat anfaqa thayyiban fil Madina. Babu wata bazawara da ta kai ta tsabar dukiya da ciyarwa a Madina.
Allahu akbar.
An buɗe mata ƙofofin arzikin ko ba a buɗe?
An buɗe.
To sai ga manema kuma ana layi a wajen matan Julabi, kowa yana so ya kwashi wannan gara. A language ɗin zamani, kowa yana so ya wuf da ita ke. Yawwa, da wannan ne ake wuf ai na gaskiya. Saboda kai ka san ko ba komai, in ka shiga cikin gidanta ba ka ba da dama, saboda addu'ar Annabi na tare da ita sallallahu alaihi wasallam. Kai, waɗannan bayan Allah sun more. Allah ya ƙara mana san manzon rahama sallama.
Sallallahu.
Allah ya azurta mu da yi masa biyayya.
Amin.
To kai ma fa ba mamaki, karatun ba shine kissar ba, karatun shine yanzu abin da zan faɗa. Babu mamaki akwai wata biyayyar da za ka yi manzon Allah sallama yanzu ta buɗe maka wata albarka a rayuwarka. Saboda albarkar manzon rahama sallama bata kaɗaitu ga waɗanda suka yi zamani da shi ba, har illa ma sha Allah, har a naɗa ƙasa da abin da ke cikinta. Kamar yadda sansa da ƙaunarsa da koyi da shi suke da albarka, to haka yi masa biyayya akan abin da ya umarni da fifita shi akan abin da zuciyarka take so, ko shakka babu wannan yana haifar da albarka. Allah ya azurta mu da yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balagh. Na'am. Allahu
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allahu la ilaha illahu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaɗai abun bautawa da gaskiya, wanda ambatan shi ya zo ɗazu-ɗazun nan da aka ce ku yi masa biyayya, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul.
Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mu'minai suke kyakkyawan dogaro kuma suke komawa gare shi a dukkan al'amuransu. Wannan jumlar jumla ce khabariya, lakinnaha talabiyya. Jumla ce da a zahirinta take ba da labari cewa Allah kaza ko kaza kaza, amma jumla ce da aka sirka ta da kira zuwa yin abin da ya kamata, umarni. Me ma asalin maganar? Ai wahidullah wa tawakkalu alayhi ne magana. Allahu la ilaha illa hu, tunda shine kadai abun bauta da gaskiya, me ya rage? Ku bauta masa shi kadai, shine umarni. Tunda muminai waɗanda suka san Allah ba wanda suke zuciyarsu ta yadda ta dogara gare shi in ba Allah ba, to kuma haka ya kamata ku yi in dai imanin ku na gaskiya ne, kamar yadda Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu
in kuntum mu'minin.
Tawakkuli ko dogaro ga Allah yana daga cikin ayyukan zuciya. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala yana fuskantar da magana zuwa zuciya. Wani lokaci yana fuskantar da magana zuwa ƙwaƙwale, wani lokaci yana fuskantar da magana zuwa gangan jiki. Ko wanda waɗannan ɓangarori guda uku su ne ake cewa al'uwar aqliya wal ruhiyya wal quwwa aljismiyya. Waɗannan su ne ƙarfi guda uku waɗanda duk sanda suka samu, to ma'abocinsu yana samun fifiko akan sauran mutane. Amma babu ƙarfin da ya kai alƙuwa ar-ruhiyya. Ma'ana in aka samu tsarkin zuciya, aka samu a tabbatuwar zuciya a babin imani, to shikenan sai kaga dukkan sauran abubuwan sun zama masu sauƙi, gaɓɓai kuma su bi, da masu mabiya ne ga zuciya. Dogaro ga Allah kyauta ce daga cikin kyaututtukan da Allah yake ma zuciya, wanda yawan dogaro ga Allah alama ce na da take tabbatar da kyautata zato ga Allah. Saboda haka duk mai dogaro ga Allah, tare da shi akwai kyautata zato ga Allah, sai ya kasance a cikin dogaron kuma akwai wata ibada har wala yau da zaka samu ladanta. Mu lizumci dogaro ga Allah a cikin al'amuranmu. Babu wanda ya taɓa nadama bayan kyakkyawan dogaro ga Allah. Babu wanda ya taɓa komawa ga Allah a cikin lamarinsa Allah ya juya masa baya. Babu wanda ya taɓa zubewa a gaban Allah ya yi hawaye Allah bai share masa hawayensa ba. Babu wanda ya tattara ina shi ina shi ya zube a gaban Allah kuma Allah subhanahu wata'ala ya kunyata shi. Mu koma ga Allah, za mu ga taimakon Allah a cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyakkyawan dogaro gare shi, ya yarda da mu, ya yarda da ayyukan mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.